الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin ikon shi da rahamar shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin Sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau muke 1 ga watan 6 shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 12 shekara 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi rana ne da muke karatun littafin Adda'u Waddawa na Ibn al-Qayyim, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Babin da muke karatu a cikin shi shine mala ya koro mana waɗansu dalilai da suke nuna tasirin laifi a rayuwar bawa da kuma tasirin laifi bayan mutuwar shi, rayuwar barzakh kenan, da kuma tasirin su ranar alkiyama. Daga ciki ya koro mana hadisi mai tsawo, hadisin Bara'u bin Azib, inda Annabi sallama ya ba su labarin yadda halin mutum yake kasancewa a lokacin karɓar ran shi. A nan ma ya danganci gwargwadon ayyukan shi ne. Mai kyawawan ayyuka ga yadda yake gamuwa da mutuwar shi, mai munanan ayyuka ga yadda mutuwar shi take zo mishi. Cikin hadisan muka ji hatta siffar mala'iku da suke biyo mala'ikan mutuwa domin karɓar rai ya bambanta. Wanda ayyukansa kyawawa ne, mala'ikun sai su zo da siffa kyakkyawa da kuma abin da za su sanya ruhin a ciki kyakkyawan abu. Wanda ayyukan shi munana ne, mala'ikun sai su zo da mummunan siffa. Ba wai don mala'iku suna da siffa munana ba, a'a, mala'iku siffofinsu kyawawa ne. Siffofinsu kyawawa, amma suna rikida su zamanto duk yadda suka so. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ikon attashakkul, su canza daga wannan yanayi su koma zuwa. Shi yasa hadisai da yawa za mu ji sun ambaci haka. Hadisi na wanda ya ambaci makaho da mai kora da zabaya, shi ma mun ji yadda mala'ikun suka rikida lokacin da za su yi ma wa'yancan mutanen jarabawa. Su haka mala'iku, amma asalin halittar su kyawawa ne. Ubangiji ya halicce su da haske. Shi yasa Cikin suratu Yusuf, lokacin da matan Misra suka ga Annabi Yusuf suka ce, Allah ce sun ce, kulna hasha lillahi ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Suka ce shi ba mutum ba ne, mala'ika ne, saboda yanayin sanin siffar mala'ika siffa ce wacce take kyakkyawa. So amma lokacin da mutum mai munanan ayyuka, mai laifi ya zo mutuwa, Ubangiji yakan turo mala'ikun azaba su rikida zuwa ga mummunar siffa su zo domin karɓan ran shi a hannun malakul maut, daga nan su sa shi a mummunan likafani. Mun karanta har inda za a je a kulle masa kofofin sama, a kuma jefo da ran zuwa wani wuri mai nisa inda za a je a rubuta sunansa cikin sijjin. So daga nan kuma a sashi cikin rayuwa ta wahala, rayuwa ta barzakh, mai kyawawan ayyuka cikin ni'ima. So mun tsaya ne a ƙarshen hadithin, wanda shine a wannan bugun da shafi na 33. Mai farin bugun nan ina ga 29 ne last week muka karanta, 29 wanda yake da farin littafi ko? Na'am, ok. Wannan kuma 27 to. Na'am, wannan 27. Littafan kala uku ne kenan. Wannan 33 wanda yake da irin wannan. Mai fari kuma 29 za mu tashi. Wanda yake da irin ɗayan kuma 27 ko? So. Na'am, ya ce wa fil Musnad aidan anhu qala بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ بصر بجماعة فقال ألا ما اجتمع هؤلاء؟ قيل على قبر يحفرونه. ففزع رسول الله صلى الله عليه وسلم فبدر بين يدي أصحابه مسرعا حتى انتهى إلى القبر فجثى على ركبتيه. Wannan hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Muhammad aidan kuma anhu, shi ma daga Bara bin Azib, Allah ya kara mishi yadda, ya ce bainama nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wata rana muna zaune da manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, id basura bi jama'atin, sai manzo Allah ya hango wasu mutane, ya hango wasu mutane. Ina ga nakunan 37 ne ba 27 ba ko? 37, yawa 37 ne wanda suke da ɗayan ɗayan 29 ne. Id basura bi jama'atin, manzo Allah ya hango wasu mutane, faqala sai ya ce ala majtama'a haula, me wayancan suke taruwa akai, akan me wayancan suke taro? Qila ala qabrin yahfirunahu, sai aka ce mishi wani kabari ne ake tonawa. Fa fazi'a rasulullahi sallama, sai manzon Allah ya zabura. Fa badara baina yaday ashabihi, sai yayi gaba ya wuce sahabban shi yana sauri, musri'an yana sauri, hatta intaha ila alqabri, bai tsaya ko ina ba har ya zo kan kabarin. Fajatha ala rukbatayhi, sai manzo Allah ya gurfana akan gwiwoyin shi. Anas sallama sai ya gurfana akan gwiwoyin shi. Fastaqbaltuhu baina yadayhi, Bara'u ya ce sai ni kuma na zo ta gaban manzon Allah, bi ma'ana ya fiskanci yamma kenan shi, na zo ta gaban shi li'anzura ma yasna, saboda na ga me manzo Allah yake akan wannan kabari. Fabaka hatta balla thara min dumu'ihi, ya ce sai na ga manzo Allah yana ta kuka har hawaye yana jika kasa da yake gaban shi, hawaye yana zuba a kasa. Thumma aqbala alaina, sai manzo Allah ya fiskance mu. Faqala, ya ce ai ikhwani, manzo Allah ya ce ya ku yan uwana, limithli hadha al-yawmi fa'iddu, saboda irin wannan ranar to ku yi tanadi, fa'iddu, ku yi tattali, ku yi shiri. Limithli hadha al-yawm fa'iddu, kowa yana da irin wannan ranar a rayuwar shi so ɗaya, shine ranar mutuwar shi. Kana da wannan ranar so ɗaya rayuwanka, kuma kowa nashi zai iso. So da haka manzo sallama sai ya ce kowa ya tanadi kamin nashi ya zo, kamin nashi ya zo. Wa fil Musnad min hadithi Buraida قال خرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما.
Cikin Musnad daga hadithin Buraida, Allah kara mishi yadda, ya ce manzo Allah sallama wata rana ya fito wurin mu, fanada thalatha marratin, sai yayi kira har sau uku, yana cewa: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ku mutane, atadruna ma mathali wa mathalukum? Manzo Allah ce, ko kun san me misali na da misalin ku? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabbai suka ce Allah da manzon shi ne suka fi sani. Faqala, sai manzo Allah ya ce: inna ma mathali wa mathalukum, misali na da misalin ku, mathalu qaumin khafu aduwan, ya ce kamar misalin wasu mutane ne da suka samu labari tabbas abokan gaba za su kawo musu hari, sai suna jin tsoro. A garinku aka ce tabbas za a kawo muku hari, mahara sun fito sun shirya, ba za ku samu zaman kwanciyar hankali ba ko saboda wannan labarin, ba za ku yi bacci ba a wannan dare din. Khafu aduwan ya atihim, abokan gaban da za su zo musu. Fa ba'athu rajulan yatara'a lahum, sai mutanen suka tura wani mutum, suka wakilta wani mutum guda ya je ya leko musu wayannan jama'an da suke zuwa. Fa absara aduwa, shi kuma da ya je sai ya gano abokan gaban cikin shirinsu suna zuwa. Fa aqbala liyunzirahum, sai ya juyo saboda ya zo ya ba su labari. Wa khashiya an yudrikahu al'aduwu, amma kuma yana jin tsoron kar abokan gaban su cimmo shi kamin labarin ya iso wajen mutanen shi. Qabla an yunzira qaumahu, yana jin tsoron kar abokan gaban su riske shi kuma labarin bai iso wajen mutanen shi ba. Fa ahawa bi thawbihi, sai ya naɗe tufafin shi ko ya kaɗa tufafin shi yana ɗagawa yana nuna musu alama. Ko kuma fa ahwa bi thawbihi, ya naɗe tufafin shi bi ma'ana yana gudu yana gaggawa yana cewa ayyuhan nas, daga can nesa kame iso, ya ku mutane, utitum, yana cewa an zo muku, bi ma'ana wayannan abokan gaban ai sun riga sun iso ku, ga su a nan kusa. Ayyuhan nas, ya ku mutane, utitum, an zo muku, bi ma'ana abokan gaba sun iso. Thalatha marratin, manzo Allah ya faɗi haka har sau uku. Annabi sallama yana misalin shi da mu, muna dab da tashin alkiyama. Annabi sallama shi kuma duka mu ba wanda ya san me zai faru bayan mutuwa. In manzo Allah sallama ya baka labari ba, baka san yaya rayuwar barzakh take ba, baka san me yake sa a yi azaba ba, baka san me yake jawo rahama ko ni'ima ba, haka lahira. Sani sallama shi Ubangiji ya sanya ya dubo muna, ya dubo shi kuma sai yake ba mu labari cewa in ka yi kaza ka bar kaza. Abin da ya ce ka bari, idan ka bari to kamar misalin wa'yancan mutanen ne da a mutum ɗaya cikinsu ya leko musu abokan gaba, in ya zo ya ce su gudu, wanda ya gudu kaga zai tsira, wanda ya zauna kuma abokan gaban za su zo su tadda shi. Su haka misali yake, manzo sallama duk ababen da zai ce ka yi kaza, to idan kai ka rabauta ne daga abin da kake fuskanta nan gaba ta rayuwa. Idan ya ce yi abu kaza, idan kai ka kuɓuta ne daga fitinar da kake fuskanta nan gaba. So shine misalin da yake bugawa, sai yana sauri ya isar muna da wayannan sakonnin gabaki ɗayansu cewa ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. So wayannan su ne ababen da za su haifar maka da kyakkyawar rayuwa, rayuwar da za ka fuskanta ta barzakh, daga nan kuma shine kyakkyawar rayuwar da za ka fuskanta ta lahira. Shi tsakaninsa da mu ɗan sako ne ya isar, kuɓuta ko tsira ya rage mai aiki kenan. In kai aiki da abin da ya hana, in kai bar abin da ya hane ka, kai aiki da abin da ya umurce ka, ka kuɓuta. Idan ko baka yi haka ba, so wancan da ya riga ya leko ya gargaɗe ku akan ga abokan gaba suna kusa da ku, bi ma'ana suna dab da ku. So nan kuma su ne hadisan da a cikin babin yake ta koro muna nau'ukan azaba da za su fuskanci al'umma, amma kuma kowane azaba sai ana faɗan ga laifin da in kai zai same ka. Azaban baya riskan mutum haka kawai, sai dai mai aiki kaza ga haka. Kuma nau'uka na rahama in kai aiki ne shi ma sai a faɗi kalan aikin, in kai aiki kaza ga rahamar da za ka samu, in kai aiki kaza Ga alkawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Wa fi sahihi Muslim min hadithi Jabir qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kullu muskirin haramun. Cikin sahihu Muslim, hadithin Jabir, Allah ya kara mishi yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu muskirin haramun, duk wani abin da yake bugarwa to wannan abin haramun ne. Wa inna alallahi azza wa jalla ahadan, Allah Maɗaukakin sarki kuma yana da wani alkawarin da ya ɗauka, liman sharibal muskira, ga wanda ya sha abin da ke bugarwa, an yasqiyahu min tinatil khabal, Allah ɗau alkawarin zai shayar da shi daga abin da ake kira tinatil khabal. Qila wa ma tinatul khabal? Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah suka ce me ake kira tinatul khabal? Qala, sai ya ce araqu ahlin nari aw usaratu ahlin nari. Manzo Allah ya ce shine zufa ko kuma mugunya, bi ma'ana ruwa na ciwo na 'yan wuta, shine tinatul khabal. So wanda ya sha abin da ke sa maye, giya ne, tabar wiwi ce, wani ƙwaya ne, abin da dai ka sha don ya kawar ma da hankali, don ya bugar da kai. So Allah ya ɗau alkawarin zai maka wannan azaba, zai shayar da kai wannan mugunya na 'yan wuta. Saboda shi hankali ɗin ni'ima ne daga cikin mafi girman ni'imomi da Allah ya baiwa ɗan adam. Da Allah Maɗaukakin sarki, da shi kake sanin addininka, da shi kake gane bambancin iyayenka da wanda ba iyayenka ba, da shi kake gane abin da ya kamata ka yi da abin da ya kamata ka bari, da shi kake suturta al'aura da shi. So sai kai kuma kullum ya zama ƙoƙarinka ka kawar da wannan hankali ɗin. So Allah Maɗaukakin sarki alkawarin azaba ga wanda ya aikata haka. Wa fil Musnad aidan min hadith Abi Dharr قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. Cikin hadithin Abu Dhar, manzo Allah yake cewa ara ma la tarawna, ya ce ni ina ganin abin da ku ba kwa gani. Manzo Allah yana ganin abin da ba ma iya ganin shi. Wa asma'u ma la tasma'una, ya ce kuma ina jin abin da ku ba kwa iya jin wannan abin. Attatis sama'u, ya ce sama ta yi wani ƙara. Wa hukka laha an ta'itta, kuma ya cancanci sama ta yi wannan ƙaran, bi ma'ana ba a banza ta yi wannan ƙaran ba. Me yasa ta yi ƙaran? Ma fi ha mawdi'u arba'i asabi'a. Manzo Allah ya ce saboda cikin sama babu wani gurbin da zaka iya aje yatsunka guda huɗu, illa wa alaihi malakun sajidun, face wani mala'ika ya yi sujuda ga Ubangiji. Bi ma'ana sammai duk sun cika da sujudar mala'iku, duk mala'iku sun faɗi a wannan lokacin suka yi wa Ubangiji sujuda har sai da sama ta yi ƙara. Lau ta'lamuna ma a'lamu, manzo Allah ce da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, ya ce da za ku yi dariya kaɗan a rayuwarku, da za ku yi kuka mai yawa, da kun san abin da ya sani. Wa ma talazzattum bin nisa'i alal furushi, ya ce kuma da ba ku iya jin daɗi da mata akan shimfiɗu ba. Wala kharajtum ila su'udati, ya ce kuma da za ku fita zuwa wata farfajiya, wani fili, ta ja'aruna ila Allah azza wa jalla, kuna daga muryoyi, kuna neman agaji daga wurin Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Bi ma'ana da kuna jin ko kun san abin da manzo sallama ya sani wanda ɗan adam zai fuskanta nan gaba, to da mutane ba su iya jin daɗin rayuwar duniya ba. So shi yasa cikin hikima na Allah sai ya rufe musu wannan abin, amma kuma ya turo mai gargaɗi ya gargaɗe su, wanda ya so ya gaskata, wanda ya so ya karyata. Da za ku san wannan, ya ce da za ku fita ne gaba ɗaya ku tafi wani wuri kuna ta koke-koke kawai, kuna neman agajin Allah Maɗaukakin sarki. Ƙala Abu Dharri, Abu Dharri ya ce har sai da na ce wallahi lawadittu anni shajaratun tu'dad, ya ce wallahi har sai da na yi gurin ina ma da a ce ni wata itaciya ce Wacce ake sara, bi ma'ana ina ma da a ce shi wani bishiya ce wacce kawai za a zo a yi ta sara, in an gama ranar kiyama babu hisabi, babu azaba. وفي المسند أيضا من حديث حذيفة قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة. Huzaifa ya ce mun kasance tare da manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cikin wata janaza. Falamman tahaina ila alqabri, lokacin da muka iso wajen kabari, qa'ada ala saqaihi, sai manzon Allah ya durkusa ya gurfana akan kwabrin shi. Faja'ala yuraddidu basarahu fihi, sai manzon Allah yana ta leka, yana ta sa ganin shi, bi ma'ana yana ta leka cikin kabarin. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce: yughtatu almu'minu fihi ضغطة تزول منها حمائله ويملأ على الكافر نارا. Sai manzo Allah ya ce yudghatul mu'minu fihi, ya ce kun ga wannan kabarin ana matse mumini a cikin shi, ana matse mumini daghtatan, wata matsa, tazulu minha hama'iluhu, wanda idan aka matse shi har sai 'ya'yan marenan shi sun tsinke. Wa yumla'u alal kafiri naran, kafiri kuma sai a cika mishi cikin kabarin da wuta bayan haka. Wal hama'il, ya ce uruqul unthayain, abin da ake nufi da hama'il su ne jijiyoyin marena. Wannan hadisin suna kashi cikin hadisan da suke nuna irin jarabawan da mutum zai fuskanta tun daga mutuwa. Ita mutuwa kanta akwai wahala, kuma kowa zai ɗandana ta, kamar yadda Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Zaka ɗandana, sai dai ya bambanta wahala, na wani yafi na wani yafi na wani, kamar yadda muka karanta a baya. Amma dai kowa mutuwa ta zo zai san ya gamu da wannan mutuwa, kamar yadda aka kira ta ɗanɗana. So haka nan kuma shi ma shiga kabari, idan ka shiga cikin kabari, kabari zai matse ka, kamar yadda wani hadisi manzo sallama yake cewa da akwai ma wanda zai kuɓuta daga matsewan kabari da shine Sa'ad bin Mu'az, amma shi ma ba zai kuɓuta ba sai kabari ya matse shi. So shine abin da yake faɗa a nan. Wannan duk fitintinu ne na jarabawa. Kowace rayuwa tana da irin nata wannan jaraba. Haka ita ma wannan duniyar, lokacin da aka haifi jariri a ciki sai fara gamuwa da wahalhalun da da bai san su ba, ko da ya faɗo sai ka je na ihu. Hadisi manzo Allah ya ce shaidan ya zungure shi. Sai a zo maganan yanke cibiya, sa wuka kat sai a yanke shi, zai ji zafi. Sai a zo maganan daga nan a ce gashi da wuta, a ce wankan ruwan zafi, rashin lafiya, ya fara gamuwa da wahalhalun da da bai san su ba kenan. So fitintinu ne na irin wannan rayuwa. So shi ma haka da ka fita wannan ka tafi wancan, kuma sai ka fara gamuwa da waɗansu ababen da baka san su ba. So amma ayyuka kyawawa su ne suke kuɓutar da mutum daga irin wayannan jarabawa. Ayyukan munana su ne suke, kamar yadda wannan hadisin ya ce, bayan wannan matsan shi kafiri sai a cika mishi nashi kabari din da wuta. وفي المسند أيضا من حديث جابر قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى سعد بن معاذ حين توفي. Jabir ya ce wata rana mun fita da manzo Allah sallama lokacin da Sa'ad bin Mu'adh ya rasu. Falamma salla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallama ya yi mishi sallah, ya mishi sallah, wa wudi'a fi qabrihi, aka sanya shi a cikin kabarin shi. Wa suwiya alaihi, aka daidaita kabarin, aka maida kasa aka daidaita. Sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fasabbahna tawila. Manzala sallama sai tasbihi, sahabbai suka ce mu ma sai muka yi tasbihi mai tsawo. Thumma kabbara fa kabbarna tawila, manzo Allah ya kabbara, mu ma sai muka yi kabbara mai tsawo. Sahabban sallama suna koyi da manzo Allah sallama cikin duk abin da suka ga yayi. Ka san hikimar abun ko baka sani ba, duk abin da yayi abu ne wanda yake kyakkyawan abu ne. Shi yasa hatta cikin rayuwar shi duk abin da manzo Allah zai a ɗabi'arsa shine mafi kyawun abu, kamar yadda Allah ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim, kai manzo Allah kana kan ɗabi'a wacce take mai girma. So shi yasa ya zamanto ga baki ɗayan rayuwar shi abin koyi ne.
So da haka da suka ji manzo Allah ya yi tasbihi, su ma suka yi tasbihi, ya yi kabbara, su ma suka yi kabbara. Faƙila ya Rasulallah, aka ce ya manzon Allah, lima sabbahata, me yasa kai tasbihi? Thumma kabbarta, sannan kai kabbara. Faƙala, sai ya ce, laqad tadayaka ala hadha al-abdi salih qabruhu hatta farraja Allahu anhu. Yace hakika wannan salihin bawan, wannan bawa na Allah mutumin kirki, shine Sa'ad bin Mu'adh, tadayaqa alaihi hadha, laqad tadayaqa ala hadha al-abd salih qabruhu. Manzo Allah ce kabarin shi ya matse shi, kabarin shi ya matse shi, hatta farraja Allahu an, har sai da Allah madaukakin sarki ya yaye mishi wannan matsewa din, bi ma'ana Ubangiji ya kawar masa da shi. Wanda wannan sahabi yana cikin manya-manyan sahabban manzo Allah. Hadith ya ce lokacin da ya rasu har sai da al'arshin Allah ya girgiza, aka buɗe kofofin sama, mala'iku suka sauko janazar shi, suka zo yi mishi jana'iza. So amma still akwai waɗansu jarabawa, kamar ko da jarabawa ne ta nan ta rayuwar duniya, mun sani duk yadda kai karatu ya aka ce za ka je kuma sai hankali ya tashi, sai an fita jaraba ko? Ko da ka yi karatu ka gama komai, amma sai zuciyanka yana tsinke, ba ka sai da tambayan zai zo ba. So haka wancan, balle wancan jarabawar da ranan ka je wannan rayuwan baka san kan rayuwan ba, wurin baka taba zuwa ba, kuma yau ka zo kuma za a maka jaraba, kuma in baka ci jarabawan ba daga yau an samu matsala kenan. So shi yasa dole mutum zai gamu da waɗansu firgici, ayyuka kyawawa su kuɓutar da shi da kubutarwa na Allah. Wa fi sahih al-Bukhari min hadith Abi Sa'id qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza udi'at al-janazatu. Manzo Allah cikin wannan hadithin ya ce idan aka aje janaza, gawa, wa hatamala har rijalu ala a'naqihim, mazaje suka ɗauki wannan gawan akan wuyayensu. Fa in kanat salihatan, idan gawar ta kirki ce, qalat, sai ta ce qaddimuni qaddimuni, bi ma'ana ku yi maza ku kai ni, ku yi maza ku kai ni. Wa in kanat ghayra salihatin, idan kuma gawan ba ta kirki ba, ta mutumin banza, qalat, sai ya ce ya wailaha, ya wailaha, ya kai can shi, aina tadhhabuna biha, ina za ku je da ni. Yasma'u sautaha kullu shay'in, komai na jin muryan shi, illa al-insan, sai mutum. Walau sami'aha al-insanu la su'iq ko la su'iqa, da mutum zai ji wannan sautin da zai suma. Gawa an ɗauke ta za a tafi tana magana. Rayuwa ce ta barza kamar da muka ambata a baya, ba irin magana ne ta nan duniya da muke yi da harshe da baki ba, labba suna motsawa, a'a, magana ce irin ta rayuwar barzakh. Damar rayuwar ta sha bamban da ta nan a wurare daban-daban. A wurare daban-daban. Kaga rayuwa tana akwai jin yunwa, akwai in an saka a kabari da ba za ka yi numfashi ba, amma duk wancan dan adam ba bukatan shi. Rayuwa ce wacce ta sha bamban da wannan. Amma yana magana ba kwa jin maganan shi. Ubangiji ya riga ya sa shamaki tsakaninku da shi. Zai ta kira ba za ka ji kiran ba. Wane dan uwan shi yana kiransa, me yasa za ku kai ni wancan wurin? Ga wadda ba ta gari ba, ku ba ka ji. Ya ɗaga murya da ƙarfi yana yi, ba za ka ji abin da yake faɗi ba. Ko kuna ta sauri kawai. A kimsa shi a tafi aje a kai shi. In salihin bawa ne kuma yana Allah Allah a kai shi saboda abin da aka nuna mishi, kamar yan hadithin baya da ya nuna muna tun daga lokacin mutuwan shi mala'iku sun sauka sun masa bushara da abin da zai tarar. Haka kuma ayoyin Alkur'ani su ma suka tabbatar muna, za a ce musu wa ubshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ana muku albishir da aljannar da ake ta muku alkawarinta, to yau za ku samu wannan aljanna din. So don haka sai yana ganin jinkirin ma kai shi kabarin kamar akwai bata lokaci a cikin kai shi kabari din, ai sauri aje a kai shi saboda an riga an masa albishir, abinda zai je tarar shine wannan aljanna. وفي مسند الإمام أحمد من حديث أبي أمامة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تدنو الشمس يوم القيامة على قدر ميل. Wannan malai yana ta kamo ne sample kawai ya ce zai ɗauko muna na waɗansu ayyuka da suke jawo Mutum ya wahala bayan mutuwa, bayan a ya gaya muna a baya irin wahalhalun da munanan ayyuka ke sa mutum a rayuwar duniya. A babukan gaba zai muna tafsilin abin kuma filla-filla yadda za mu gane yadda aikinka zai wahalar da kai a rayuwa da kuma yadda aikinka zai wahalar da kai bayan mutuwa, kuma ya ƙaru ranar tashi alkiyama idan marasa kyau, da yadda kuma kyawawan ayyuka za su hutar da rayuwanka a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ba abin da zai hutar da ɗan adam a cikin wannan rayuwan kamar kyawawan ayyuka. Zai kawo mana tafsilin abin, amma yanzu yana kawo mana misalai ne kawai na irin waɗansu uqubat da dalilai suka nuna ana fuskantar su bayan an mutu. Sadaka cikin wannan hadisi yake cewa za a matso da rana yawmal qiyama, rana alqiyama, ala qadri milin, ya dawo daidai mil 1 tsakaninsa da mutane. Wa yuzadu fi harriha kaza wa kaza, sai a ƙara zafin ranan kaza wa kaza, ya ambaci gwargwadon abin da za a ƙara. Taghli min harru'usu, kawunan mutane zai dinga tafarfasa a tsayuwar da suke a cikin wannan rana. Kama taghlil quduru, kamar yadda tukunya idan aka sa ruwa aka ɗora in ya tafarfasa ka zo kusa kana jin ƙaran tafasar. So haka in ka tsaya kusa da mutum a wurin kana jin ƙaran da kansa yake tafasa. Ya'raquna fiha ala qadri khatayahum, mutane za su dinga hada zufa gwargwadon laifuffukansu. Haka Ubangiji ya tsara rayuwan, gwargwadon laifinka gwargwadon zufar da zaka hada. Minhum man yablughu ila ka'abihi, akwai wanda zufan zai kama mishi ne daidai ka'ab, idon sawun shi. Wa minhum man yablughu ila saqaihi, wani zufan shi zai zo daidai kwabri. Wa minhum man yablughu ila wasatihi, wani tsakiyan shi, cibiyan shi. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu, wani kuma zaka samu zufan shi ya masa linzami, sai ya daga yayi tangale da kafan shi sama kamin ya iya shakar iska. In ba haka ba sai dai ya shaki zufansa, saboda ya gudanar da rayuwar cikin laifuffuka. Wayannan laifuffukan kuma su suke haifarwa kowa gwargwadon zufan shi. Wa fihi an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga Ibn Abbas, Abdullahi na Abbas kenan, daga Annabi sallama ya ce: kaifa an'amu wa sahibul qarni qad iltaqama al qarna wa hana jabhatahu yasma'u mata yu'maru fayanfukhu. Manzo Allah sallama ya ce: kaifa an'amu, ta ya za a yi na ji daɗin rayuwar duniya, wa sahibul qarni qad iltaqama al qarna, alhali ma'abucin busan ƙaho ya riga ya makale ƙahonsa, bi ma'ana ya sa ƙaho a bakinsa, wahana jabhatahu, ya karkatar da kanshi, yasma'u mata yu'maru fayanfukhu, yana jiran yaushe za a bashi umurni kawai ya busa wannan ƙahon. Manzala sallama ya gano mala'ikan da zai yi busa, gashi ya daga ƙahon shi ya sa a baki ya karkace kai, yana shirye ya yi redi, yana jiran kawai Ubangiji ya ce busa ya busa. So kai kuma baka gano ba, shi yasa za ka yi walwala. Shi kuma ya ga mala'ikan ya makale ƙahon shi yana jiran a bashi. Faƙala ashabuhu, sahabban manzo Allah suka ce: kaifa naqulu, suka ce manzo Allah, me za mu faɗa? Bi ma'ana ba mu wani addu'a da za mu dinga yi, saboda mala'ikan busa yana jira kawai a bashi a busa tashin alkiyama ta tsaya. Kala, manzo Allah ya ce: kuna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, alallahi tawakkalna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu kuma madalla da abin dogaro. Alallahi tawakkalna, ga Allah kadai muka dogara. Wa fil Musnad aidan an Ibn Umar yarfa'uhu, wannan hadisi shi ma zo cikin Musnad daga Abdullahi dan Umar, yarfa'uhu, daga manzala sallama, hadisi ne marfu. Man ta'azzama fi nafsihi aw ikhtala fi mishyatihi. Man ta'azzama fi nafsihi, wanda yake jin girma a cikin ranshi, yana jin ɗaukaka da ɗagawa, yana jin yafi kowa, aw ikhtala fi mashyatihi, ko kuma yake taƙama a tafiyan shi, laqiya Allah wa huwa alaihi ghabban, zai haɗu da Allah yana fushi da shi. Ubangiji zai yi fushi da shi saboda Allah baya son girman kai. Wa fi sahihain Anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innal musawwirina yu'adhabuna yawmal qiyamati wa yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum. Masu taswiri, yin mutum mutumi, za a azabtar da su ranar alkiyama, kuma Allah ya tilasta ya ce sai sun busa ma mutum mutumin da suka yi rai, ya ce ku busa wa ababen da kuka halitta rayuka. Dukkan mu manta yana ta kawo muna nau'ukan fitina da zaka gamu da shi, amma kuma akwai abin da kai shine kawai, shi yasa nau'uka daban-daban yake kakkawo muna babin misalai. Kowane abu za ka gamu da kaza in kai kaza, kaza in kai kaza, kaza in kai kaza. Bi ma'ana har yanzu da yana nuna muna yadda ayyukanmu ke da tasiri wajen kyan rayuwa ko lalacewar rayuwa. Kenan yana nufin muhimmanta aiki, mu muhimmanta aiki. Shi aiki abokin rayuwa ne, yadda iyalai suke abokan rayuwa. Kana rayuwa ne da iyalanka matuƙar ba a cire numfashinka ba, in an cire an raba ka da su. Hakanan ayyukanka kana rayuwa ne da su matuƙar ba a cire numfashinka ba, ran da aka cire an raba ka da aikin. Abin da zai rage shine kuma gajiyar aikin, amma ba za ka sake wani aiki ba. An cire ma numfashi, to yanzu kuma kana son ka ce subhanallah, za ka iya faɗa? Kana son ka yi tasbihi 33 da ake bayan sallah, 33 33, za ka iya yi? Ba za ka yi ba. Kana son ka yi tahiyatul masjid, kuma bayan gashi ka rasu, ba za ka iya yin tahiyatul masjid ba. Raka biyu da kake in ka shigo masallaci, kana son ka je masallaci ma kawai, ko kiran sallah kana so ka ji, duk ba ka samu wannan daman ba. Wanda ka riga ka ji iya rayuwanka shikenan, yanzu sakamakon su ne ya rage zai dinga zo maka. Haka dukiyanka shi ma abokin mu'amalarka ne in kana raye. Shagonka za ka je ka buɗe kayanka, kai ke da iko ka yi kaza, amma da zarar ka mutu kuma shikenan ya zama na wasu. Account naka kai kake da password da kaza da kaza, da zarar ka mutu kuma sai dai a ji a nemo affidavit ya zo ya zama na wasu, ko a buɗe musu account ɗin su san me ke ciki da makamantan wannan. So yana ababe guda uku su ne abokan rayuwanka. So amma idan ka riga ka tafi shi kenan, shi wannan aikin shine sakamakon shi zai dinga binka, zai zo maka a kabarinka in ka yi shi kyakkyawa da siffa kyakkyawa, shine abin da za ka samu. So idan za ka muhimmanta wayancan ababen mu'amala guda biyu, dukiya da sauransu, ka wulakantar da wannan, akwai wauta a ciki. Saboda wannan kam kai shaida ne, ba wai labari aka baka baka yadda ba, a kai ma ka yadda za ka rabu da su. Ba wanda yake shakkan akwai randa ba zai rabu da dukiyar shi ba, wannan kowa shaida ne akan kanshi, baya kokonto akan wannan. Zai rabu da iyalan shi, 'ya'ya da kowa shaida ne akan wannan, ranar za ta zo zai rabu da su. Kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, shi mutuwa kaman jirgi ne yake lodi, kowane rana akwai wayanda za a yi lodin su, kowa list nasa yana nan. Idan ranar lodin ka ya zo, so daga yau mala'iku suna gaya ma gobe kana cikin lodi, za a ɗebe ku, to don haka kuma za a tafi da kai. So amma ayyukanka shine abin da zai dinga riskanka. Wa fihi ma aidan anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'aduhu. Cikin wannan hadisi Annabi sallama yake cewa lallai ɗayan ku idan ya mutu za a dinga bijiro mishi da ayyukan shi, bi ma'ana wurin zamansa, maq'aduhu, za a dinga nuna mishi wurin zamansa. Bil ghadati wal ashi, safiya da yamma, bi ma'ana in kana barzak da safe za a buɗe ma gidanka na aljanna ka gani in kai dan aljanna ne. Da yamma za a sake buɗe ma, sai kana samun jin daɗi da kwanciyar hankali saboda ganin aljannar kawai. Idan ɗan wuta ne, da safe sai a buɗe mishi wutan, sai ya ga gidan shi, sai ya shiga tashin hankali. Da yamma a sake buɗe mishi, kullum sai ya zamanto tashin hankali yana ta ƙaruwa kamin alkiyama ta tsaya. In kana min ahlil jannati fa min ahlil janna, inna aljanna ne za a buɗe mishi gidan aljanna. Wa in kana min ahlin nari fa min ahlin nar, in dan wuta ne a buɗe mishi gidan shi na wuta. Fa yuqalu, sai a ce mishi hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu azza wa jalla yawmal qiyama, wannan shine masaukinka zuwa ranar da Allah zai tayar da kai ranar alkiyama. A nuno mishi wannan gidan ana gaya mishi haka. Fihi ma aidan anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama idza sara ahlul jannati fil jannati wa ahlun nari fil nari. Manzo Allah sallama ya ce idan yan aljanna suka tafi aljanna, yan wuta zuwa wuta, ji'a bil mauti, za a zo da mutuwa.
Bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta suna wuta, sai a zo da mutuwa. Hatta yuqafa bainal jannati wan nari, sai Allah ya sa a tsaye da mutuwa tsakanin wuta da aljanna. Thumma yuzbaha, thumma yunadi munadin, sai Allah ya sa a yanka mutuwa kamar yadda ake yanka dabba a wannan rayuwa. Sai wani mai kira ya yi kira, ya ahalal jannati khuludun fala maut, sai ce ya ku 'yan aljanna, dawwama ne daga yanzu, babu mutuwa a cikin aljanna. Ubangiji ya yi haka saboda ya faranta wa 'yan aljanna rai. Idan suka ga an yanka mutuwa babu ita, to yanzu jin daɗin ni'imar zai ƙara tabbata. Saboda ko a rayuwarmu na duniya in ka samu ni'ima sosai, to inda za ka zauna kuma ka tuna mutuwa nan kusa, za ka ji daɗin ni'imar ya ragu. So abin da yake takawa more rayuwa sosai shine mutuwa. So a can sai a yanka mutuwan saboda ya zama babu abin da kake fargaba. Su kuma 'yan wuta za a yi haka a ƙara tada musu hankali. Wa ya ahalan nari khuludun fala maut, mai kiran nan zai kira ce ya ku 'yan wuta, dawwama ne fa, babu mutuwa. Fa yazdadu ahlul jannati farhan, 'yan aljanna su ƙara farin ciki, ila farhihim, zuwa ga farin cikin da da suke ciki. Wa yazdadu ahlun nari huznan, 'yan wuta su ƙara bakin ciki, ila huznihim, akan bakin cikin da suke ciki na wuta, yanzu kuma babu mutuwa, babu mutuwa. Ayoyin Alkur'ani sun gaya mana yadda 'yan wuta su da kansu suke roƙon mutuwan a lokacin. Fanadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Za su kira shugaban mala'iku mai tsaron wuta su ce mishi, ya Malik, liyaqdi alaina rabbuk, roƙa muna Ubangijinka ya kashe mu, ya hukunta mutuwa mu huta. Sai ya ce da su innakum makithun, ba maganan mutuwa, haka za ku dawwama. Wa fil Musnad anhu qala man ishtara thawban, a cikin Musnad na Imam Muhammad yake cewa man ishtara thawban bi ashrati darahima, dukkan wanda ya sayi wani tufafi da dinari ko da dirhami guda 10, ya saye shi dirhami 10, fiha dirhamun haramun, amma a cikin dirhami 10 nan akwai dirhami ɗaya na haramun, bi ma'ana dirhami 9 zufan shi ne, wahala ya tara, sai zama tufan dirhami 10 ne, sai ya nemo dirhami ɗaya na haram sai ya cika ya zama 10 akan 9 na halal nasa. Lam yaqbalillahu lahu salatan ma dama alaihi, to Allah ba zai karɓi sallan shi ba matuƙar da wannan tufan ne a jikin shi yayi sallan. Sallar da ya da wannan tufan Allah ba zai karɓa ba. Summa udkhila asbi'aihi fi udhunaihi. Abdullahi dan Umar shi ya faɗi wannan magana, da ya faɗa sai ya saka yatsunsa a cikin kunnuwansa. Thumma qala, sai ya ce summata illam akun sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce Allah ya sa kunnuwan shi nan su kurmance in dai ba su ji manzon Allah ya faɗi haka ba. Allah ya sa kunnuwan shi su zama kuramen kunnuwa in dai bai ji Annabi sallama ya faɗi cewa wanda ya saka tufafi da dirhami 9 nashi na halal ya ɗora ɗaya ya zama 10 ya sayi tufan da shi, to ba za a karɓi sallan shi ba in yi wannan tufan na jikin shi. Wa fihi an Abdullah ibn Amr an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man taraka salata sukran marratan wahidatan. Cikin wannan hadisi Abdullah ibn Amr daga Annabi sallallahu ya ce duk wanda ya bar sallah saboda maye, sallah ɗaya, ka annama kanat lahu dunya wa ma alaiha fasulibaha. Asarar da ya shine kamar mutumin da aka bashi duniya da abin da ke cikin duniya, amma kuma sai aka kubuciyar mishi da ita, bi ma'ana sai ta lalace bai amfana da komai ba. Ta lalace bai amfana da komai ba. Wani zaka gani zai samu dukiya mai yawa a rayuwar duniya sai ta lalatarwa, ba zai hankalin shi ba zai dawo ba ya gane, sai dukiyar ta kare gaba ɗaya, sai talauci ya taso, sai ya gane ka ya samu dama da yawa fa, da yayi kaza, da yayi kaza, da yanzu yana cikin hutawa. So haka ne, kamar an bashi duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta sai ta lalace mishi. Wa man taraka salata sukran arba'a marratin, wanda ya bar sallah saboda ya bugu har sau huɗu, kana haqqan ala Allah an yusqiyahu tinatul khabali, to haƙƙi ne akan Allah zai shayar da shi tinatul khabal. Qila wa ma tinatul khabal ya Rasulullah? Aka ce me tinatul khabal ya manzon Allah? Qala usaratu ahli jahannama, ya ce shine mugunyan yan wuta, bi ma'ana Ruwan ciwo, gurbataccen ruwan ciwo na yan wuta, sai ya shayar da shi wannan. Wannan yana nuna muhimmancin sallah da kuma haramcin duk abin da zai saka maye. Wa fihi aidan anhu marfu'an: man shariba al-khamra marratan lam tuqbal lahu salatun 40 sabahan. A cikin hadisi marfu'an ya ce daga Annabi sallama, wanda duk ya sha giya sau ɗaya ko abi mai sa maye sau ɗaya, lam tuqbal lahu salatun 40 sabahan, ba za a karɓi sallan shi ba kwana 40. Fa in taba taba Allahu alai. Ba za a karɓi sallan shi ba, amma zai yi sallan, saboda in bai yi sallan ba kuma hukuncin shi daban, yanzu ba musulmi ba ne in bai sallah ba, wannan kuma wani hukunci ne daban. Ya yi sallah, yanzu musulmi ne, amma sallan za a ba shi lada ba za a ba shi lada ba, wannan kuma ladabtarwa ne kwana 40 saboda abin da ya aikata. Fa in ada, so sallah kuma ka san guda ɗaya ma idan kai missing, to kamar yadda muka karanta wani athar, ba za ka kamo mutumin da bai yi ba sai ran da ya missing wannan sallan. Ba ka samu kai sallan ba, shi kuma ya yi, to yanzu ba za ka taɓa kamo shi ba sai ranar da shi ma ta kubuce mishi. So wannan sai ya zama to kana ta yi har kwana 40 ba a karɓa, kamar an mai da kai baya ne. Fa in taba taba Allahu alaihi, fa in ada lam yaqbal Allahu lahu salatan 40 sabahan. In ya dawo Allah ba zai sake karɓan sallan shi ba kwana 40. Fa in taba taba Allahu alaihi, in ya sake tuba Allah ya karɓa tubansa. Fala adri fi thalithati am aw fi rabi'a, ya ce ban sani ba cikin na uku ko na huɗu ne. Qala fa in ada kana haqqan ala Allah an yusqiyahu min radghatil khabali yawm al-qiyamati. Yace ban sani ba cikin na huɗu ne. Manzo Allah ya ce in ya sake, Allah ya ɗau alkawarin zai shayar da shi daga mugunya na yan wuta. Wa fil Musnad aidan min hadith Abi Musa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man mata mudminan lil khamri, wanda duk ya mutu yana dawwama, ya dawwama akan shan giya, sakahu Allahu min naharil ghutati, Allah zai shayar da shi daga naharul ghuta. Qila wa ma naharul ghuta? Aka ce me naharul ghuta? Qala, ya ce naharun yajri min furujil musimati, ya ce wani nahar, magudanar ruwa ne da yake gudana daga farjin mazinata. Yu'dhi ahlan nari, yana cutar da 'yan wuta, rihu furujihin, na warin wannan ruwan da yake fita daga farjojensu, 'yan wuta suna cutuwa da wannan wari din. So wannan yana ta koro muna bin haditha gurguje saboda misali ne yake ba mu kamin ya buɗe muna sabon babi na fitintinu da ayyuka suke jawowa. Wa fihi aidan anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, yu'radu an-nasu yawmal qiyamati thalasa ardatin, za a bijiro da mutane ranar alkiyama bijirowa uku, za a maka interview so uku ranar alkiyama, za a gabato da kai a maka tambayoyi kai amsa. Fa amma ardatani, ya ce amma interview da za a maka guda biyu, fajidalun wa ma'adhir, su wannan za ka yi ƙoƙarin kare kanka ne, wa ma'adhir, ka ba da uzuroran da kake da shi, me yasa kai abu kaza, kana ba da kariya, me yasa kai abu kaza, me yasa abu kaza da aka ce kai ba kai ba, shine fajidalun wa ma'adhir, kamar yadda Allah faɗi haka cikin Alkur'ani, yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranar da kowace rai za ta zo, tujadilu an nafsiha, tana baranta kariya, tana ta ƙoƙari ta ba kanta kariya. Yace wa amma thalithatu, amma a tahowa da kai da za a yi na uku, fa inda zalika tatiru suhufu fil aidi, to a nan ne za a raba littattafai a hannu, a nan ne za a zo a ma tambayoyi, amma so yanzu an ma tambaya ta farko, karo na biyu, na uku, an haɗa maka result naka, za a baka littafin ka, za a baiwa mutane littafin su. Fa akhidhun bi yaminihi wa akhidhun bi shimalihi, akwai wanda zai karɓa littafin shi da dama, akwai wanda zai karɓa da hagun shi. Cikin wani hadisi manzo sallama ya ambaci wurare guda uku masu tashin hankali ranar alkiyama da ba za ka iya gane wanda ka sani a duniya ba, akwai wannan wurin daga ciki, lokacin da za a ba da littattafai. So mutum ko da mahaifin shi gani bai ganewa, amma in ba wannan wurin ba, duk wanda ka san shi a duniya ko ka gamu za ka gane shi. Amma za a raba littattafai ba za ka gane kowa ba har sai kaga ka karɓi littafin ka.
Sirati, in aka buga sirati akan jahannam za a tsallaka, ba wanda zai gane kowa sai ya ga ya tsallaka wannan sirati. Lokacin da aka kawo mizan, skeli, za a auna ayyukanka. So wayannan wuraren suna daga ciki. Na'am, wa fil Musnad aidan min hadith Ibn Mas'ud anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: Iyyakum wa muhaqqirati dhunubi. Manzo Allah ya ce ina gargaɗin ku kada ku rena ƙananan laifi. Fa innahunna yajtami'na ala rajuli, domin su ƙananan laifi za su yi taron dangi akan mutum, hatta yuhliknahu, har su hallakar da wannan mutumin. Wa daraba lahunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalan, sai manzo Allah ya buga misali, kamathali qaumin nazalu arda falatin, ya ce kamar misalin mutane ne suka sauka a bayan gari, wani farfajiya. Fa hadara sani'ul qaumi, mai musu girki sai ya zo. Faja'ala ar-rajulu yantaliqu, sai ya sa kowannen su ya je, fa yaji'u bil udi, ya zo da itace ƙwaya ɗaya. War rajul yaji'u bil udi, wannan ma ya zo da itace ɗaya. Hatta jama'u sawadan, har suka tara tulin itace. Wa ajjaju naran, suka hura wuta. Wa amdaju ma qadhafu fiha, suka girka abin da ke cikin wutan. Bi ma'ana kowanne ya kawo itace ƙwaya ɗaya, aka yi girki da shi. Da an ce kowa ya girki da ƙwaya ɗayan itacen shi, ba zai iya yin girkin ba. So haka ƙananan laifuffuka suna taron dangi sai su hallakar da wanda ya aikata wayannan laifuffuka ɗin. So wannan a gurguje aka kawo muna su saboda misalai ne na akwai uku da suke tabbatar muna da akwai uqubat bayan mutuwa, akwai kuma ranar tashi alkiyama. Haka kuma akwai rahama da ni'ima bayan mutuwa, akwai kuma bayan tashin alkiyama. Amma alakan kawo su shine ya nuna maka ayyukanka su ne duka ake maka kasabin wayannan. Duk abin da kai na aiki kaza za a aje ma wani abu, in na alheri za a aje ma, sallarka da kai nafila raka biyu an aje ma, azuminka da kai Litinin an ajiye ma, tasbihinka da kai ana tara ma. Haka mutumin da ya ashar an ajiye mishi, mutumin da ya zalunci an, mutumin da ya kaza, duk ana tara ma kowa. Su ne za a je a yi hisabi din da su daga nan da barzak da kuma tashi alkiyama. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure a ciki Allah gafarta mana, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bin daidai din. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر. لا